Rahamarsa ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mala'ika Jibril, hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un? Ya Jibril, shin wani abu daga cikin rahamata ya same ka ne? Ya ce, ƙwarai da gaske ya ma'aikin Allah, da ina cikin firgici, ina cikin razani, amma sai Allah ya amintar da ni. Allah ya ce mun matsa'in sama amin. Watan inda zul arshi maki. Allah ya ce ni mai girma ne, mai ƙarfi ne a wajen Ubangiji ma'abocin al'arshi, sannan ni amintacce ne. Allah ya amintar da ni. Saboda wa na samu wannan? Saboda kai na samu wannan ya Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. To wannan shine ha'un a cikin sunan Annabi alayhi salatu wassalam. Sai mimun na biyu a cikin sunan Annabi. Mimun na biyu ai yana nufin mannullahi anil mu'minina. A mimun na biyu ai magafiratul li ummatihi, gafarar Allah akan al'ummarsa. Mimun na biyu farko mannullahi anil mu'minina, ha'un ha'in ramati. Mimun na biyu ai magafiratun li ummatihi, gafarar Allah akan al'ummar manzon Allah alayhi salatu wassalam. To Allah ya gafara akan al'ummar manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani, wato wa ma kana Allahu liyu'azzibuhum wa anta fihim, ma kana Allahu liyu'azzibuhum wa hum yastaghfiruna. Allah ya ce ba zan azabtar da al'ummar ka ba ya Annabi Muhammadu, mutuƙar kai kana cikin su, kuma ba zan azabtar da su ba mutuƙar suna gafara. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara. Mai Allah ce mana? Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Haka Allah ya ce mana. Mu Allah ya bawa istighfari. Saɓanin al'ummatan baya, al'ummatan baya da suka gabata, idan suka yi zunubi, ɗaya daga cikin al'ummatan bai isa ya shiga ɗaki ya ce astaghfirullah, Allah ya kalle shi karɓar tubansa ba. Sai ya zo wajen annabin ya ce, ya annabin Allah, ni ne wane ɗan wane, na yi laifi kaza, zunubi kaza, iri kaza, iri kaza, ya annabi ka shige mun gaba a wajen Allah a roƙa mun gafara. Sannan Allah idan wannan annabin ya jagoranta, sai Allah ya karɓi tuban. Amma mu za ka saba wa Allah a ɗaki, ka kuma ka koma ɗakin ka ce astaghfirullah, sai Allah ce na karɓe ka, na gafarta ma, na yi ma rahama. Saboda wa Allah ya mana wannan? Saboda manzan Allah. Sai dalin, dalin ai yana nufin dinun lahi. Annabi alaihi salatu wasalam shine addinin Allah. Inna dina inda Allah al-islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. To shi manzan Allah shine addinin Allah, shine musulunci, kuma shi ya zo da musulunci, kuma shi ya san menene musulunci, ya san me ake nufi da musulunci, kuma shine jagoran musulunci. In aka bi shi a shiga musulunci, in aka ƙi shi a shiga kafirci. To wannan shine Muhammad. To wannan mai shela ya ce idan kin haife shi ki ambace shi da suna Muhammad. Sai da Amina sai ta ce wannan mai shela sai ya ɗauke, bai ƙara zuwa gare ni ba har sai da haihuwata ta kusanto ni sosai, sannan ya ƙara dawo min. Sai da Amina ta ce ina ɗauke da cikin Annabi alaihi salatu wassalam, na ga katangar Sham tana zaune a ɗakinta, ita a sai da Amina ta ce na ga abubuwan mamakai iri-iri, kala-kala, daban-daban. A sai da Amina ta ce kowane wata akwai abin da ke faruwa daga wata 1 zuwa na 9. Lokacin da a sai da Amina ta cika wata 9 da samun cikin Annabi alaihi salatu wasalam, sai da Amina ta ce to alamar haihuwa ta kusanto ne.
Abin da ke cikina yana ƙara matso ni, yana ƙara kusantowa, na kusa haifarsa. Sayyida Amina ta ce a cikin dare na farko, Sayyida Amina ta ce sai na ga abubuwan mamakai, na ga abubuwan al'ajabi, na ga abubuwa iri-iri a dare na farko. Sayyida Amina ta ce a wannan daren ina zaune kawai sai na ji wani mai kira yana kira, yana cewa haƙiƙa haihuwar ɗan Adinani ta kusanto, ta kusanto, ta kusanto. Sayyida Amina ta ce a dare na biyu sai na ji tasbihin mala'iku da taƙadisi na mala'iku da tahalili na mala'iku da kababbari na mala'iku. Sayyida Amina ta ce a dare na uku sai ga Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya zo min a cikin baccina yana cewa haƙiƙa shugaba ya kusata ya bayyana a duniya. Sayyida Amina ta ce haka wannan mai shela ya zo ya min shela ya tafi, wannan mai shela ya zo ya min shela. Sayyida Amina ta ce ina zaune a ɗaki ni kaɗai, sai na ji alamar abin da ke cikina yana motsi, alamar haihuwarsa ta kusata. Sayyida Amina ta ce kawai sai na ga wasu mataye dogaye, kai ka ce tsayin dabino, sun shigo cikin ɗakina. Suna shigowa sai na ce, kai, waɗannan mataye a ina kuka san halin da nake ciki? Sai suka ce, ya Amina, wannan ita ce Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, ‘yar gidan Imrana kenan ita Maryam. Wannan ita ce Asiya, ‘yar Mazahimu, wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Waɗannan kuma su ne matan huril ini, matan aljanna. Sayyida Amina ta ce ina zaune kawai sai ga wani tsuntsu ya zo, a bakinsa kore ne, kai ka ce zubar daji. Yana zuwa kawai sai ya shafi zuciyata. Sayyida Amina ta ce sai na ji tsoro da firgici da razani ya fita daga zuciyata baki ɗaya. Sayyida Amina ta ce a wannan dare ina zaune kawai sai na ga mahudar rana, sai na ga an kafa tuta guda ɗaya a mahudar rana, sai na ga mafaɗar rana an kafa tuta. Sayyida Amina ta ce sai na ga
Ya isa, kan ku ba mu surutu, shi yasa na hana rabon ruwan nan wallahi.
An gane ai. Sai na ga tuta guda ɗaya an kafa ta akan Ka'aba. Sai na ga mala'iku guda 3,000 an kawo su Ka'aba. An gane ai. Kowane mala'ika guda ɗaya akwai tuta a hannunsa, sun durƙusa sun riƙe waɗannan tutoci. A Sayyida Amina ta ce a wannan dare kawai sai na ga mahuda katangar Sham. A Sayyida Amina ta ce a wannan dare ina zaune sai ga wani mai kira ya zo yana cewa haƙiƙa haihuwar ɗan Adinani ta zo. Sai ga wani mala'ika ya shigo ɗakina, a tare da wannan mala'ika akwai wata tasa fara ta azurfa, a cikin wannan tasa akwai abin sha a ciki, ma'ana akwai ruwa a ciki na salsabilu. Sayyida Amina ta ce wannan mala'ika sai ya bani wannan ruwa, sai na sha, ina sha sai na ji abin da ke cikina yayo ƙasa, yayo ƙasa, zan haife shi. Sayyida Amina ta ce sai ga mai shela ya ce a wannan lokaci haihuwar shugaba ta zo, ɗan Adinani alayhi salatu wasalam. A Sayyida Amina ta ce a wannan lokaci sai na haife shi Sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a irin wannan gaba, a irin wannan lokaci, akan tashi a miƙe tsaye don girmamawa ga shugaban annabawa, shugaban mala'iku, shugaban mursalai, shugaban duniya, shugaban lahira, alaihi salatu wassalam. To a wannan lokaci Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana a duniya. Ina mai karatun sallallahu alaika?
على الأقدام سيدي تعظمه الأملاك والجن والإنس، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها وروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة لأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته لبديع الإيجاد البراءة عست إلى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المقدم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور العيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد الولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من قلت بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني الاثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معادن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya isa addu'a ake istighfari 11, Allah ya shafe kurakurai. Wallahu wanda suka bata Allah kai rahama. Wallahu uku kafa duk wanda ya rasa iyayensa nan, Allah ya jaddada rahama. Fatiha marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara lafiya. Masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Wanda suka hayu Allah ka tabbata zuriya. Wanda ba su da yaran Allah ka ba su masu albarka. Masu yaran kuma ya Allah ka shirya. Allah ka kare. Allah ka dafa. Kamar shugaba sai na
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha akwai mai naƙuda, Allah ka raba lafiya. Amin. San annabi da alƙur'ani. Darajar wannan zama namu ya Allah ka raba lafiya.
Amin.
Karanta Fatiha ga malam, Allah ka yaye damuwarsa. Allah ka biya bukatunsa. Allah dukkanin abin da yake nema a gare ka na alkhairi Allah ka haɗa shi. Na shari'a Allah ka kare shi. Ka karanta masa Fatiha yanda yake ba da wannan gudunmawa a wannan makaranta, Allah ka yi masa irin ta. Amin. Sar annabi da alƙur'ani. Karanta Fatiha ga abokin malam, shi ma ya zo ya kawo mana wata gudunmawa shi ma saboda masoyin annabi ne. Allah Ubangiji ka haɗa shi da annabi. Allah ka yaye damuwarsa. Allah ka biya bukatunsa. Isar annabi da alƙur'ani. Karanta Fatiha kafa. Karanta Fatiha. Allah duk wanda yake da buƙata a wajen wannan Allah ka biya masa. Wanda yake da damuwa Allah ka yaye. Wanda wani abu ne yake damunsa Allah ka yaye masa. Kuma wannan zama dan isa annabi da alƙur'ani.
Amin.
Sake Fatiha ƙasan mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu karuwar arziki. Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Wannan tsanani na rayuwa.
Ya Allah, ka sauƙaƙa mana. Allah, ka kawo mana ɗaukin ka. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, ka ba mu ƙaruwar arziki da dukkanin ƙasashen addinin musulunci. Allah Ubangiji, ka shiga lamarin su. Karanta Fatiha kan haka. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai malam kuma ya cika mana.
Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. To bukatun dai suna da yawa. Allah ka san mu, ka san bukatunmu, ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba, Allah ka biya mana. Har man Maulana Rasulullahi. Albarkacin wannan zama, Allah ka zazzago mana da rahamarka. Allah ka zazzago mana da rahamarka. Allah ka saukar mana da albarkarka. Allah ka ɗauke damuwarmu. Allah ka yaye damuwarmu. Allah ka yaye mana duk abin da ke damunmu. Albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي النار. سبحان ربك رب العزة، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya
Sai mu ɗan ƙarasa kaɗan tunda tarihin namu ya zo ƙarshe. Ta yawwa, a sassa, a sassa. Ta Annabi alaihi salatu wassalam, bayan sai da Amina ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce sai wani haske ya cika ɗakina. Wannan haske, sai na ga wannan haske yayi nan, in ji sai da Amina, sai da na hango katangar Sham, in ji a sai da Amina. Sai da Amina ta ce sai ƙamshi ya cika ɗakina. Sai da Amina ta ce na haife shi, sai na ga ya zo duniya, ya shimfiɗa tafukansa a ƙasa, ya ajiye goshinsa da gwiwoyinsa, yana sujjada ga Allah, kai ka ce wani babban mutum ne arifi wanda ya san Allah. Kuma ai arifin ne ba, kuma akwai mai girmansa? Babu. Shi ya zo ma da sanin Allah alayhi salatu wassalam, amma tana kwatantawa ne a matsayinsa na jariri, in ji a sai da Amina. Ta ce, sai da Amina ta ce sai na ɗauke shi da nufin na wanke shi, sai ga mai kira yana, "A'a, kada ki wanke shi, ai a wanke ya zo tas tas ƙal," alayhi salatu wassalam, yana ƙamshi, yana haske, yana ƙyalli, ɗan ɗashe shi alayhi salatu wassalam. Sai a sai da Amina ta ce wannan mai shele faɗa haka saboda an wanke shi tas alayhi salatu wassalam. Wankin Allah kenan alayhi salatu. To waye kai Allah iya wanki? Babu, alayhi salatu wassalam. Sai da Amina ta ce ya zo da yankan cibinsa da shayinsa, sannan ga kwalli a idansa gaɗar-gaɗar, sannan gashinsa ya kwanta lub-lub. Sai da Amina ta ce saman ɗakina dama an yaye shi, ta gano taurari da wata sun yo ƙasa-ƙasa, in ji a sai da Safiya ta ce kai ka ce za su faɗo kanmu. Haka taurari da wata suka yo ƙasa-ƙasa. Sama mala'iku sun yi shela, sun yi kabbara, mai gida ya sauka. Waɗannan mala'iku na gabas daman ya durƙusa da tutarsa, na yamma shi ma ya durƙusa a kan digadigansa na Ka'aba, ga mala'iku 3,000. Sai da Amina ta ce ai tana haifarsa ɗin nan, ai waɗannan mala'iku kawai suka yunƙura suka kabbara. Annabi alaihi salatu wasalam ya sauka a wannan duniya. Sai da Amina ta ce sai ne nufin in ɗauke shi alaihi salatu wasalam, sai ga wata girgijiya ta zo ta kanannaɗe Annabi, ta idrajinsa Sai da Amina ta ce sai na ga gabas da shi ina kallon sa, sai na ji mai shela cewa ku zagaya da shi dajijjika da koguna, a sanar da dabbobi gashi nan fa ya sauka, ya zo, a gaya musu shi girmansa da darajarsa, a gaya musu sunansa don su san shi, su shaida shi. Sai da Amina ta ce an ɗau tsawon lokaci ta sai aka dawo da shi ɗakina, na yi nufin in ƙara ɗaukar sa. Sai da Amina ta ce sai wata girgijiya ce ta ƙara zuwa ta ƙara nannaɗe annabi, ta yi idirajinsa, sai ta yi nan yamma, sai ta ji an ce ku shigar da shi cikin teku domin dabbobin ruwa su zo su gaishe shi, su san shi, su shaida shi, sunansa da siffarsa. Wannan fa haka aka dinga yi wa Annabi Muhammad. Allah ya ce a zagaya da shi duniya lungu da saƙo, a gaya wa halitta ta mafi soyuwa a gare ni ya sauka ya zo. Haka aka dinga zagayawa da annabi koguna koguna, daji daji, sahara sahara, ana kewayawa da manzan Allah. Ta sai da Amina ta ce sai aka dawo da kwana 7 Ka'aba tana girgiza. Ka'aba fa tana girgiza, gumaka Lata ya faɗi, Uzza ta faɗi, Manata ta faɗi, Hubal ta, waɗannan gumaka ne Alƙur'ani duk ya kawo sunayensu. Duk suka dinga girgiza, aka dinga me ke faruwa, me ke faruwa. A taƙaice dai Annabi alaihi salatu wassalam, sai da Amina ta ce sai aka dawo min da shi. Bayan an dawo da shi sai ga wani mala'ika sabo bil ya shigo ɗakina, ya ɗauki Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya sa a ƙasan fuka-fukansa, tun kaɗan kawai sai ya fito da shi. Sai na ƙara ganin ya ƙara zama ɗan ɗashashe, ya ƙara zama dallale ya kyau, in ji a sai da Amina ya ƙara haske. A sai da Amina sai ta ce wannan mala'ika yana fito da shi, sai na ga ɗana Annabi Muhammadu ya yi danƙa a bisa wani koren alariri. Sai ta ji mai shela yana cewa haƙiƙa Annabi Muhammadu ya danƙe halittar Allah gaba ɗayanta. Waye baya cikin danƙamsa? Babu. Alayhi salat, ka sani ko baka sani ba, kana cikin damƙar manzon Allah, ya riƙe ka. Dan Allah ya ɗau kauni gaba ɗaya ya danƙa ta a tafin manzon Allah alayhi salatu wasalam. To wannan ta sa Annabi alayhi salatu wasalam, sai da Amina ta ce sai ga wani mala'ika ya zo. Wannan mala'ikan yana zuwa, a tare da shi akwai wata ƙwarya, a ciki kuma akwai wani irin abu haka. Sai ta ji an ce ku ba shi halitta irin ta Annabi Adam, sannan ku ba shi jarumta irin ta Annabi Musa, a ba shi kyau irin na Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaquba. A baya ai mun ji Annabi Yusufa ɗin nan, ai an ji tarihinsa a baya. To a ba shi kyau irin na Annabi Yusufa, a ba shi soyayya irin ta Annabi Daniyala, a ba shi zuhudu, gudun duniya irin na Annabi Isa, a ba shi biyayya irin ta Annabi Haya, a ba shi kaza na annabi wane, kaza na annabi wane, kaza na a ba, aka dinga ba shi ɗabi'un annabawa. Ta sai ga wani mala'ika sabo fel, shi ma ya zo da wata ƙwarya, wata gidauniya ita kuma daban. Sai da Amina ta ce, sai yake cewa wannan ɗabi'ar Sarki Ar-Rahman ce, Allahu kenan. Ya iya ɗabi'ar annabawa, to kuma ya iya ɗabi'ar Allahu. To ya ɗabi'ar Allahu take? Ni Ni ma ban sani ba. Ko akwai wanda ya sani a nan? Ba wanda ya san ɗabi'ar Allah. To a ba shi ɗabi'a irin ta Allah.